Majalisar Dattawa ta fara bibiyar matakan sauya wasu tanade-tanade na kundin tsarin mulki na shekarar 1999. Shugaban jam'iyyar APC ya ce jam'iyyar ADC ba ta da ƙarfin da za ta iya ƙalubalantar APC gabanin zaɓen shekarar 2027. Aƙalla mutum 21 ne suka mutu a wani harin ramuwar gayya da 'yan bindiga suka kai a yankin Tafoki a jihar Katsina. Idan labaran ya tsallaka ƙetare kuwa, Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana Najeriya a matsayin abin koyi a duniya wajen aiwatar da gyare-gyaren tattalin arziki. Bangaren wasanni kuwa, Newcastle za ta farfaɗo da buƙatar ta kan ɗan wasan tsakiya na Ivory Coast, Patrick Zabi. Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a ɗakin watsa labarai na Dimokuraɗiyya TV. Yau Laraba, 4 ga watan Fabrairun shekarar 2026. Ga cikakkun labaran duniya tare da ni Maimunatu Harun Abubakar. Majalisar Dattawa ta fara bibiyar matakan sauya wasu tanade-tanade na kundin tsarin mulki na shekarar 1999. Ana son ƙara kason kuɗin shiga da ake baiwa gwamnatin tarayya a tsarin rabon kuɗin shiga na ƙasa saboda wasu dalilai da aka gano. Jaridar The Cable ta wallafa cewa wannan mataki ya biyo bayan ƙorafe-ƙorafen da majalisar ke yi kan cewa kuɗin da ake baiwa gwamnatin tarayya ya yi kaɗan. Jaridar Punch ta wallafa cewa a tsarin rabon kuɗin shiga da ake amfani da shi yanzu, gwamnatin tarayya na karɓar kashi 52.68. Haka kuma jihohi 36 na Najeriya na karɓar kashi 26.72, yayin da ƙananan hukumomi 774 ke samun kashi 20.60. Duk da kasancewar gwamnatin tarayya na da mafi girman kaso, Majalisar Dattawa ta ce akwai buƙatar ƙarin kuɗi saboda ƙaruwa da nauyin ayyuka da ke wuyanta. Yunƙurin neman ƙarin kason gwamnatin tarayya na ƙunshe ne a cikin wani ƙuduri na Sanata Sunday Karimi, mai wakiltar Kogi ta Yamma, ya gabatar, kuma tuni ya tsallake karatu na farko. Da yake magana da manema labarai bayan zaman, Karimi ya bayyana cewa manufar ƙudurin shine ceto gwamnatin tarayya daga matsanancin ƙarancin kuɗi. Sanatan ya ce tsarin rabon kuɗin shiga na yanzu ya tsufa kuma bai dace a halin yanzu da ƙasar ke ciki ba, saboda gwamnatin tarayya na da aiki da yawa a gabanta. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Farfesa Nentawe Yilwatda, ya yi magana kan tasirin jam'iyyar ADC mai adawa. Farfesa Nentawe ya ce jam'iyyar ADC ba ta da ƙarfin da za ta iya ƙalubalantar APC gabanin zaɓen shekarar 2027. Shugaban na APC ya raina ƙarfin tasirin siyasar manyan mutane da ke jagoranta haɗakan jam'iyyar adawa na ƙarƙashin ADC. Haka kuma ya yi watsi da tasirin siyasan da wasu jagororin adawa ke da shi, ciki har da shugaban ADC na ƙasa kuma tsohon shugaban majalisar dattawa David Mark. Shugaban APC ya kuma yi watsi da ikirarin cewa jam'iyya mai mulki na fuskantar matsin lamba ko barazana daga haɗakar jam'iyyun adawa. Yana mai cewa APC bata taɓa tilastawa ma'aikatan gwamnatin shiga jam'iyyar ba. Yilwatda ya kuma ce APC bata damu da irin manyan 'yan siyasar adawa da ke cikin ADC ba, ciki har da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar, tsohon shugaban majalisar wakilai Aminu Tambuwal, Peter Obi, Rauf Aregbesola. A cewar sa, ci gaba da shigowar gwamnoni daga jam'iyyun adawa zuwa APC hujja ce da ke nuna cewa har yanzu ita ce jam'iyyar siyasa mai ƙarfi da ake tsoro a ƙasar nan. Akalla mutane 21 ne suka mutu a wani hari da 'yan bindiga suka kai a yankin Tafoki da ke ƙaramar hukumar Faskari a jihar Katsina. Shugaban ƙaramar hukumar Sirajo Aliyu Daudawa ya ce 'yan bindigar sun kashe mutane ne a matsayin ramuwar gayya bayan kashe wani nasu da aka yi a yankin, duk da cewa an yi sulhu da su kusan watanni 5 da suka wuce. Shugaban ya bayyana cewa adadin mutanen da suka rasa rayukansu ya kai 21, amma babu wanda aka sace. Ya ƙara da cewa rahotanni sun nuna cewa 'yan bindigar sun yi niyyar tafiya da mata, amma shugabanninsu suka hana, suna mai cewa ba sace-sace ya kawo su ba illa ramuwar gayya. Daudawa ya ƙara da cewa abin da ya kawo ramuwar gayya shine kwana 5 kafin harin an samu labarin cewa an sace mutane biyu tare da ƙwace babur guda ɗaya. Sai aka tuntuɓi 'yan bindigar kamar yadda yarjejeniyar sulhun ta tanada domin su taimaka wajen bincike. Daga baya aka gano cewa mutane biyun suna gidajensu, amma aka tarar da gawar ɗaya daga cikin 'yan Fulanin dajin da suka je taimaka musu, abin da ya jawo zargin cewa hakan ne ya haddasa harin. Shugaban ya ƙara da cewa an riga an yi jana'izar mutanen da aka kashe a garin Doma, Yayin da al'ummar ke kira ga hukumomi da su ɗauki matakan da suka dace wurin hana sake faruwar irin wannan hari, musamman bayan an yi sulhu da nufin dawo da zaman lafiya a yankin. Kuna kallon labaran daga nan Dimokuraɗiyya TV. Za ku iya kallon mu a shafinmu na YouTube Dimokuraɗiyya TV, Facebook Dimokuraɗiyya, sai shafinmu na Twitter Dimokuraɗiyya TV, sai adireshinmu na yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com.ng. Jami'an agajin gaggawa na Red Cross sun ce ana fargabar adadin mutanen da 'yan bindiga suka kashe a jihar Kwara ya kai kusan 70 biyu bayan wani mummunan hari da aka kai a ƙauyen Woro. Red Cross ta ce har yanzu akwai mutanen da ba a gano inda suke ba tun bayan harin, inda 'yan bindigar suka kuma bankawa shagunan wuta tare da ƙone gidan sarkin gargajiya na yankin. A wani lamarin na daban, rahotanni daga jihar Gwamnatin tarayya ta ce za ta ƙara ƙaimi wajen kare rayuka da dukiyoyin al'umma a daidai lokacin da hare-hare kan fararen hula ke ƙara ƙaruwa a sassan arewa da tsakiyar ƙasar nan. Hukumomi da jami'an tsaro sun ce ana ci gaba da bincike da kuma ƙoƙarin gano mutanen da suka ɓata, yayin da al'umma ke ci gaba da ɗaukar matakai masu inganci domin daƙile yawaitar hare-haren 'yan bindiga. Idan labaran namu ya tsallaka ya ƙetare, ƙasar Saudiya ta sanar da shirinta na fara baiwa miliyoyin raƙuma da ke ƙasar fasfo domin inganta kula da su da kuma sauƙaƙa tsarin gudanar da muhimman fannin kiwon raƙuma. Jami'ai sun ce wannan mataki zai taimaka wajen ƙara yawan amfanin fannin da inganta inganci tare da samar da sahihin kuɗin bayanai da za a riƙa dogaro da shi wajen tantance shaida da mallakar raƙuma. Wani saƙo da ma'aikatar muhalli, ruwa da noma ta wallafa a shafukanta na sada zumunta ya nuna hoton fasfo wanda ke da launin kore tare da tambarin ƙasar da kuma hoton raƙumi mai launin zinariya. A shekarar 2024 gwamnatin Saudiya ta kiyasta cewa akwai kusan raƙuma miliyan 2.200,000 a ƙasar. Saudiya kuma na shirin gasar kyau na raƙuma a lokacin bukukuwan shekara-shekara. Lamarin da ke nuna mahimmancin raƙuma a al'adu da tattalin arziki. Lamarin da ke nuna mahimmancin raƙumi a al'adu da tattalin arzikin ƙasar. Bankin Duniya ya yaba da sauye-sauyen da shugaba Bola Ahmed Tinubu ke aiwatarwa, inda ya bayyana Najeriya a matsayin abin koyi a duniya wajen aiwatar da gyare-gyaren tattalin arziki. Daraktan gudanar da ayyuka ta Bankin Duniya, Anna Jade, ta bayyana hakan ne a ranar Talata yayin da ta jagoranta wata tawaga suka gana da shugaba Tinubu a Aso Rock, Abuja. Fadar shugaban ƙasa ta tabbatar da hakan ne a wata sanarwa da ta wallafa a shafinta na X a yau Laraba, 4 ga watan Fabrairun wannan shekara. Da take jawabi, Jade ta ce sakamakon gyare-gyaren da Najeriya ta samu cikin shekaru 2 da suka gabata abin yabawa ne sosai, kuma ana tattauna su a tsakanin shugabannin ƙasashen duniya masu tsara manufofi da zuba jari. Ta yaba wa shugaba Tinubu kan yadda ya tsaya tsayin daka wajen aiwatar da muhimman sauye-sauyen. Tana mai cewa jajircewarsa ta ƙara gina ƙwarin gwiwa duk da ƙalubalen da ake fuskanta. Jade ta ƙara da cewa bayanai daga kamfanoni masu zaman kansu a Najeriya na nuna cewa sauye-sauyen suna haifar da sakamako mai kyau, tare kuma da jawo musu zuba jari. A ɓangaren wasanni, Newcastle za ta farfaɗo da buƙatar ta kan ɗan wasan tsakiya na Ivory Coast, Patrick Zabi mai shekaru 19. A wani labarin kuma, ɗan wasan tsakiya na Jamus Leon mai shekaru 30, wanda yarjejeniyarsa ta kawo ƙarshe a Bayern Munich, zai iya komawa Arsenal. Duka-duka nan muka kawo ƙarshen cikakkun labaran duniya, ma kafin mai salama da ku ga bitar muhimman kanun su. A cikin labaran kun cewa Majalisar Dattawa ta fara bibiyar matakan sauya wasu tanade-tanade na kundin tsarin mulki na shekarar 1999. Shugaban jam'iyyar APC ya ce jam'iyyar ADC ba ta da ƙarfi da za ta iya ƙalubalantar APC gabanin zaɓen shekarar 2027. Haka zalika kun cewa akalla mutane 21 ne suka mutu a wani harin ramuwar gayya da 'yan bindiga suka kai a yankin Tafoki a jihar Katsina. Da labaran ya tsallaka ya ƙetare kuwa kun cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana Najeriya a matsayin abin koyi a duniya wajen aiwatar da gyare-gyaren tattalin arziki. Ɓangaren wasanni, Newcastle za ta farfaɗo da buƙatar ta kan ɗan wasan tsakiya na Ivory Coast, Patrick Zabi. A madadin shugaban gidan talabijin Dimokuraɗiyya TV Mustapha Haruna Khalifa, sai wanda ya sada ni da ku Aminu Ibrahim Almuhandis, ni Maimunatu Harun Abubakar ya huta lafiya.